Ƙungiyar Amnesty International ta ce an tabbatar da mutuwar mutum 106 a ƙasar Iran a cikin kwanaki 5 ɗin da aka yi ana tashin hankali. Amma Amnesty ta ce ta yi imanin cewa mutanen da suka mutun sun ɗara haka. An dai rufe makarantu da filayen ƙwallon ƙafa da dama, sannan an cinna wa bankuna da wasu gine-gine wuta. Rikicin dai ya biyo bayan ƙarin farashin man fetur ne a ranar Juma'a. Wasu hotunan da ke cikin wannan rahoton da Aishatu Musa ta haɗa ka iya taya muku da hankali.
Irin abubuwan da ke faruwa kenan a birane da yawa a Iran tun ran Juma'a. An ɗauki tsauraran matakan tsaro a wuraren da jama'a ke taruwa da kuma manyan tituna. Tun ran Asabar gwamnati ta rufe kusan dukkan hanyoyin sadarwar intanet. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da amfani da ƙarfi wajen murƙushe masu zanga-zangar.
Musamman hankalin ya tashi kan zargin cewa mutane da yawa sun hallaka a faɗin ƙasar. Muna kira ga hukumomin Iran da dakarun tsaro da su daina amfani da ƙarfi wajen tarwatsa taruka na lumana.
An shiga zanga-zanga ce a faɗin Iran ɗin bayan da gwamnati ta yanke shawarar riɓanya farashin man fetur har sau uku. Rahotanni sun ce kawo yanzu mutane fiye da 100 sun hallaka, kuma an kama wasu sama da 1,000. Amma gwamnati ta ƙi ta wallafa duk wasu alƙalin. Mahukuntan Iran ɗin sun zargi gwamnatocin waje da shirya abin da suka kira tarzoma tare da ɗaukan makami.
همه بدونن هم دوستان ما.
Ya kamata abokai da makiya su san cewa mun sami nasara kan abokan gaba ta fuskar tsaro. Abun da kuka gani a 'yan kwanakin nan batu ne na tsaro, bayin jama'a ne ba. Insha Allahu za mu kuma sami galaba a kan makiya ta fuskar tattalin arziki.
Iran na cikin matsin tattalin arziki sosai tun bayan da Amurka ta ƙara sa mata takunkumi. Hauhawar farashin kayayyaki ta kai kashi 42 cikin 100, kuma rashin aikin yi na wajejen kashi 15 bisa ɗari. Amfani da gwanayen harbi kan masu zanga-zangar ya sa ta kasance mafi muni a shekaru da dama.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wani jami'in diplomasiya Amurka ya faɗa wa kwamitin binciken tsige shugaba Trump cewa yana bin umarnin shugaban ƙasar ne a lokacin da aka sanya matsin lamba a kan Ukraine domin ta binciki abokan hamayyarsa na siyasa. Gordon Sondland, jakadan Tarayyar Turai, ya ce ya yi imanin cewa an riƙe tallafin sojin da ake baiwa Ukraine ɗin ne domin a yi ƙoƙarin tilastawa gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da bincike game da kamfanin ɗan Joe Biden wanda ya yi aiki. Sannan kuma za a yi wa shugaban ƙasar Ukraine ɗin tayin gayyata zuwa fadar White House kawai idan har aka sanar da yin binciken a bainar jama'a. Mr. Sondland ya ce fadar White House da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar na sane da abubuwan da ke faruwa.
Was there a quid pro quo? As I testified previously,
Ko an yi ba ni gishiri in baka manda ne? Kamar yadda na ba da shaida a baya dangane da buƙatar zuwa fadar White House da kuma ganawa a fadar, amsa ita ce eh. Mr. Giuliani ya gaya wa Sakatare Perry da Ambasada Volker da sauransu cewa shugaba Trump yana son shugaba Zelensky ya fito fili ya sanar cewa ya sha alwashin yin bincike kan Burisma da zaɓen 2016. Mr. Giuliani ya gabatar mana da waɗannan buƙatun kai tsaye. Dukkanmu mun fahimci cewa waɗannan sharuɗan na zuwa White House da kuma yin taro suna nuni ne da gurin shugaba Trump da kuma bukatunsa.
To daga baya dai shugaba Trump ɗin ya yi magana da manema labarai inda ya musanta cewar ya ma san jakada Sondland sosai, sannan ya ce babu wata magana mai kama da haka.
Faɗawa shugaba Zelensky ya yi abin da ya dace. Don haka ga amsata, ba na son kome, ban son kome, ba na son wani cuɗanni in cuɗe ka. Faɗawa Zelensky ya yi abin da ya dace. Sannan ya ce wannan shine kalamin ƙarshe daga shugaban Amurka, ban son kome.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yarima Andrew na Birtaniya ya sanar da cewa zai ja da baya daga aikace-aikacen da ya shafi gidan sarautar Birtaniyar. An dai yi ta wa ɗan sarautar Ingila na biyu wato surutai bayan hirar da aka yi da shi a BBC, wanda a cikinta ya yi magana game da abokantakarsa da mutumin nan da aka samu da laifin yin lalata da mata a Amurka, Jeffrey Epstein.
Al'ummar kudancin Ethiopia kuwa sun yi zaɓen raba gardama a yau domin yanke hukuncin ko a kirkiro da wata jiha ta yanki ga mutanen Sidama. Su ne dai ƙabilu na biyar mafi girma a ƙasar. Idan aka amince da ita, za su samu ta cewa game da maganar harajin yankin da harkar ilimi da kuma sha'anin tsaro. 'Yan sanda a Zimbabwe sun yi amfani da kulake da tiya gas da feshin ruwa domin tarwatsa magoya bayan babbar jam'iyyar adawa a Harare. An dai tsara cewa shugaban jam'iyyar MDC Nelson Chamisa zai yi jawabi. Hakan dai na zuwa ne bayan jam'iyyar ta zargi shugaba Emmerson Mnangagwa da yin salon mulki irin wanda ya gada na Robert Mugabe kenan. Makomar kamfanin jiragen saman Afirka ta Kudu tana ƙasa tana dubu bayan rushewar tattaunawar da ake yi tare da ƙungiyoyin ma'aikata. An dai shiga rana ta shida a yajin aikin da ma'aikatan kamfanin mai wato kamfanin ke yi mai fama da matsalar kuɗaɗe. Ma'aikatan dai sun ce ba za su karɓi ƙarin albashin da kamfanin ya musu ta yi ba. Amma kamfanin jirgin ya ce ba zai iya biyan fiye da abin da ya ce zai ƙara ba. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da shugabannin kamfanin sufurin jirgin sama na Afirka ta Kudu. Kwana 6 da suka wuce, ma'aikatan kamfanin da suka hada da masu gyare-gyare da ma'aikatan cikin jirgi da masu ayyukan filin jirgin suka soma wani yajin aiki akan albashi da kuma rage ma'aikata.
Right now, I mean,
A halin yanzu mun gaji. Mun bar nan ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya. Mun yi kamar mun kama hanyar warware yajin aikin. To amma kawai sai kamfanin ya noƙe. Mun dawo waje, ba mu daddale komai ba. Ga alama har yanzu mutane na ƙoƙarin kare cin hanci a wannan kamfani. A wani ƙauli dai dole a kawo ƙarshen sa. Mutanen da kuma ke sa haka su ne ma'aikatan kamfanin sufurin jiragen na Afirka ta Kudu.
Kamfanin mai fama da matsalar kuɗi ya ce baya iya biyan albashin da ake nema, sannan kuma zai iya daina ayyukansa idan yajin aikin ya ci gaba.
We've indicated to the union we prepared.
Mun nuna wa 'yan ƙungiyar cewa a shirye muke mu musu ƙarin kusan kashi 6 cikin 100, sai dai kuma ba mu da wadatar kuɗi a wannan lokacin. Mun nuna cewar ana buƙatar a yi amfani da biliyan 2 da kuɗin aikin da a halin yanzu ake da su don tabbatar da cewa jiragenmu sun ci gaba da zirga-zirga, sannan kuma don tabbatar da cewa muna cika alkawarinmu.
Ministan kamfanonin gwamnati ya yi gargaɗin cewa yayin da ƙungiyoyin ke neman ƙarin albashi, watakila ma kamfanin jiragen saman ba zai iya biyan albashin ƙarshen wata ba. Abin da wasu ke gani wannan shine masomin ƙarshen kamfanin.
Wannan yajin aiki zai iya tura kamfanin jiragen saman Afirka ta Kudu cikin mummunar matsala. Hakan zai iya zama ƙarshen kamfanin jiragen sama na Afirka ta Kudu, watakila kuma ya kasance alheri ga tattalin arzikin Afirka ta Kudu idan gwamnati ta nuna cewar a shirye take ta bar kamfanoni mallakinta da ba su da muhimmanci su durƙushe.
A halin yanzu, ana yin tambayoyi game da yadda kamfanin jirgin saman zai ci gaba da aiki yayin da baya iya samun riba.